من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم وفقنا للعلم والعمل الصالح واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. ثم الصلاة على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yan uwa masu daraja, muna ci gaba da karatuttukanmu na azumi, inda wato watan 10 ga Ramadan ya riske mu, wanda a cikinsa akwai shahadan jigo a cikin wannan addini na Musulunci mai girma, wanda ya rasu a cikin 10 ga watan Ramadan kafin hijirar Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shekara 3, wato shekara 10 da bi'isar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shaksiya ita ce Sayyiduna Abi Talib alaihi salatu wassalam, wanda ake mashi laƙabi da Sayyidu Budaha'ul Arab, wato shugaban manya-manyan Larabawa na zamaninsa, wanda yake shaksiya ne da ya ba Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam gudunmawa wajen isar da wannan saƙon da ya zo mana a yau muke aikatawa, kuma muke godiya ga Allah kasancewan mu musulmai, wanda Ubangiji da kanshi a cikin Alkur'ani mai girma yake cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun." So wannan musuluncin, sanda Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi bayan bi isa, ya fuskanci tsangwama da kyara da wulaƙanci da dukkan nau'i na tozarci a gurin ƙabilun Larabawa, harta a cikin gidansa, wanda idan ban manta ba, Annabi har sai da ya kira Darin Nadwa, wanda a cikin Darin Nadwa akwai Abu Jahal, akwai Abi Lahabin da sauran dukkan wa'inda suke 'yan gidan Manzan Allah ne, wanda suke ashirar Manzan Allah ne, wanda har Alkur'ani yake gaya mana: "Wanzur ashiratakal aqrabin." Allah ya ce kai mana kusa da kai gargaɗi, wanda duk za mu ga Annabi ya kira kowa sun zo wajen nan. To babu wanda ya tsayawa Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba shi kariya ta takobi da kariya ta ƙarfi da mulki da kuɗi bayan Abu Ɗalib da Sayyidatuna Khadijatul Kubra salamullahi alaihima. Su wayannan shaksiyoyi ba za mu taɓa mantawa da su ba. Kamar yadda ya zo a hadisi daga Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam cewa wata rana Jibril alaihi salatu wasalam ya zo yake gaya ma Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake ce mashi: "Ya Muhammad, ya kai Muhammad, inna Allah ayyadaka bi shi'atai." Allah madaukakin sarki ya ayyada ka da shi'a guda biyu, da mabiya guda biyu. Shi'atun yansuruka fissir, wa'an shi'an da za su taimake ka a ɓoye, fa sayyiduhum wa afdaluhum Abu Talib. Wato wa'annan 'yan shi'an da za su taimake ka a ɓoye wajen isar da wannan saƙon na Musulunci, babban su, shugaban su, kuma wanda ya fi su shine Abu Talib. Sai ya ce wa shi'atun tansuruka alaniyatun, sai kuma 'yan shi'an da za su taimake ka alaniyatar, wato a fili, sayyiduhum wa afdaluhum Ali bin Abi Talib, shugaban su wanda ya fi su kuma shine Ali dan Abi Talib alaihi assalam. Wanda idan ma ga wannan daraja, Abu Talib na daga cikin wato ainihin shi'ar da za su taimaki Manzon Allah a ɓoye, wato mumini ne a ɓoye wanda ya taimaki Manzon Allah. Sannan kuma ɗan Abu Talib ɗin, Ali ibn Abi Talib, yana daga cikin shi'ar da za su taimaki Manzon Allah a bayyane. So duka wannan darajar Abu Talib alayhi salatu wasalam tana komawa zuwa gare shi ne.
Ya riƙi manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, ya so manzan Allah fiye da yadda ya so 'ya'yan cikinsa. Ya ba manzan Allah kulawa fiye da yadda ya ba 'ya'yan cikinsa. Ya tarbiyyantar da manzan Allah da duk abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake buƙata. Bai taɓa goranta mashi ba, bai taɓa mai tsegume ba, bai taɓa cutar da shi ba. Wanda lokacin da Abu Talib ya rasu, Imamu Ali ibn Abi Talib, wato dan shi Abi Talib ɗin, ya zo ya riski manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya ce: "Ya Rasulallah, Abu Talib ya rasu." Manzan Allah fa baka, sai ya kuka. Sai manzan Allah ya ce mashi: "Izhab wagsilhu wa kaffinhu, ka je ka wanke shi kuma ka yi mashi likkafani, wa warihi, kuma ka yi mashi jana'iza. Allahumma ghafirhu warhamhu, Allah ka ji kansa kuma wato ainihin ka yi masa rahama." Fa makasa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bid'atu ayyamin fi baitihi hazinan lam yakhruj. Sai manzo Allah ya kasance a cikin gidansa ya zauna tsawon lokaci bai fito cikin sahabbai ba, yana juyayi na wato ainihin rasuwan Abi Talib alaihi salatu wassalam. To saboda haka Abi Talib shaksiya ce wacce musulunci bai kamata ya manta ba ko ya manta da ita, duba da yanda makiya Ali ibn Abi Talib, wanda ya kashe kakanninsu su Banu Umayya, suke jifan Imamu Ali da har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da mugayen maganganu cewa Abu Talib ya mutu kafiri, bai musulunta ba. Suna dogaro da ayan da take cewa: "La tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum." To sai muke ce musu ita wannan aya aya ce madaniya, shi kuma Abu Talib ya rasu a Makka kafin hijira da shekara 3. So ina aka samu haɗi cewa wannan aya ta sauka akan manzon Allah da take hana shi kada ya yi sallawa Sayyidina Mu'awiya, a Sayyidina Abi Talib alaihi salatu wassalam? So wannan duka ƙoƙari ne na mubarirat wanda wato ainihin za a ɓata darajar Abi Talib da sauran sahabbai. Sannan an samu hadisi daga Imam al-Baqir alaihi salam, qala, yake cewa: mata Abu Ɗalibin bin Abdul Muttalib, wato Abu Ɗalib dan Abdul Muttalibi ya rasu musliman, yana musulmi, wa mu'minan, kuma mumini ne. Wannan ruwaya mai ƙarfi daga Imamu Jafar as-Sadiq alaihi salatu wassalam. Saboda haka Imamu Ali alaihi salatu wassalam da kanshi yake shaida iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a cikinsu akwai Abu Talib ɗin, wanda ruwayan ta zo an Amirul Muminina daga Ali alaihi salatu wassalam yana cewa: "Wallahi ma abada abi wala jaddi Abdul Muttalib." Imam Ali yake rantsuwa yake cewa: "Wallahi babana da kakana Abdul Muttalibi, wala Hashim, da Hashim baban Abdul Muttalibi, wala Abdul Manaf, da Abdul Manaf baban Hashim, sanaman qattun, wallahi ba su taɓa bautan gunki ko so ɗaya ba." Kila fa ma kanu ya abudun? Sai aka tambaye Imamu Ali: to me suka kasance suna bauta ma? Qala: kanu yusalluna ila albaiti, sun kasance suna yin sallah kuma suna fuskantar ɗakin Kaba, ala dini Ibrahim al-Hanif, akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, mutamassikina bihi, kuma masu riko da wannan addinin. To saboda haka muna kira ga 'yan uwa musulmi cewa wannan addini na musulunci addini ne wanda Abi Talib ya ba da gudunmawa mai yawa a cikinta wajen kafuwarsa tare da wato ainihin matar manzo Allah sai da tuna Khadija, wanda ita ma bata tsira ba, a yau ana jifanta da miyagun maganganu a gurin makiyanta saboda ta haifi sai da tuna Fadima, shi kuma Abu Talib ya haifi Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu alaihi salatu wassalam. Su kuma wa'annan bayan Allah ne wanda ba mai son su sai mumini, babu wanda yake fushi da su sai fasiki munafiki. So muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara daraja da girma da ɗaukaka bisa wa'annan ruwayoyi da ma a karanta zuwa ga Sayyidatina Khadijatul Kubra alaihi salam da Sayyidina Abu Talib alaihi salatu wassalam. Ubangiji, muna iya wato miƙo ta'aziyar mu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi da maraji'ai da dukkan sauran imamai, musamman sahibul asr wa zaman arwahuna lahul fida, da manyan malamanmu na ko'ina da yan uwa muminai na wafatin wato wannan shaksiya mai girma Sayyidina Abu Talib alaihi salatu wassalam. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa atubu ilayhi, innahu huwa tawwabur rahim. Wa salli ala Muhammadin wa alihi Muhammad.